Qur'ani mun saukar maka ne don ka yi ma mutanen da wani annabi bai taɓa zuwa ba kafin kai cikinsu. Wannan ya nuna Larabawa ba a taɓa aiko musu wani annabi sai manzo Allah. To idan ya zama haka, daga nan kan ku shiga ciki, kaga ya nuna manzo Allah ba wani addini. Wasu ba suka ce a ba haka ba ne. Ai addinin akwai annaba da yawa da ba su zo da addini ba. Kamar misali su mutanen Makka, mu ce bari mu ɗauko shi Isma'il, ai kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru ne kututu da yawa, ɗaruruwa. To kafin zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi Isma'il ɗin wani addini suke? Don ka gano cewa manzo Allah ya samu wannan addinin, to su suna addinin Annabi Ibrahim shi suke yi. Kaga wata rawar manzo Allah sai je a Baitul Maqdis, sai ya samu Kiristoci suna ibada, sai ya shige musu wa'azi. Ya shige musu wa'azi, sai aka samu wani mutum ana ce mashi Nu'aymu ibn Amr, Nu'aymu ibn Amr, da wani ana ce mashi Zaid a cikin Baitul Maqdis din. Sai suka ce masa, wai kai ka zo kana ta dawo da wajen da addu'a da kire-kire, wani addini kake yi? Sai ce addinin Annabi Ibrahim yake. Suka ce a inda addinin Annabi Ibrahim kake ba za ka dame ba, ai Annabi Ibrahim ba Yahudi, ai Yahudanci yake. Sai shi da Allah ke cewa ma kana wala nasraniya walakin hanifan muslima wa ma kana min mushrikin. Ya kan addini da ake shi kenan, Yahudanci, Kiristanci, shi ne masu bautan gumaka. Nasara ba sa bautan gumaka, Yahudu ba sa bautan gumaka. Su masu bautan gumaka addinin su daban ne, addinin su ne daban. Wannan bautan gunki shi ne addinin su, shi ne mushrikai. An gane? Amma duka guda uku kawai duka kafirci bayan zuwan wani addini. To sai suka ce mashi, ai addini Ibrahim ai Yahudanci. Sai Allah ce ba Yahudanci ba ne, wannan addini da na zo muku da shi shine ai da Annabi Ibrahim. Kun canza ne bayan Annabi Ibrahim ya tafi kuka kawo wannan sabon da kuke yi. Ba shi ne ainihin addini. To saboda haka idan ka ɗauki wannan a nan sai ka gane cewa to shi kenan, in an ce su Ismail sun yi addinin Annabi Ibrahim ne, me yasa ba ana har zuwa kan shi ba zai yi wannan addinin ba? Shi ne ba wani annabin da Allah ya alƙawarin addininsa ta gama duniya baki ɗaya, ba wannan annabi. Ba kuma addini da aka ce bayan wucewar shi a ya tafi, zamanin shi ya ƙare, addinin shi na nan na existing, yana aiki, baya, babu wannan annabi. To idan ko ya zama haka, a wannan na cikin abin da salihan bayan Allah za su ɗauko su ice ka a gaba akan masu danganta iyayen manzon Allah da mummunan lafazi cewa ai ahlul fatarati ne. Wannan kuma za ka yi su ahlul fatarati ne. To ahlul fatarati, duk wanda ya ce ɗan wuta ne sai ya gamu da Allah. Kawai to me ne kuma su fa amru ila Allah. Mu ma amruna irin da, amma ba irin ahlul fatarati ba. Kai ka samu addinin annabi wanda daga saukar shi har duniya ta ƙare shi Allah ce a riƙe, ba za a sake wani addini ba. Kuma sannan ba a tsaye da shi a Hijaz ba, shi ne ƙasar manzo Allah Laraba, ya gama duniya ne baki ɗaya. Ba a tsaye da shi a kan ɗan adam mutum ba, ya gama mutane da aljanna da aljanu ne baki ɗaya. Kar wani ya ce maka ai addinin musulunci Allah ya ce wa Allah wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas, wajen mutane har da aljanu ne. Wannan nasu ya shigar da aljanu a ciki, domin faɗin Allah wa israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi. Wannan kaga aljanu ne. Saboda haka kiran manzon Allah ya haɗa mutane da aljanu ne, ba mutane kawai ba. Kuma ya fara ne daga farkon zuwansa har ƙarewar duniya, ba wani addini. Duk wani addini da annabi ya zo ya same shi, an shafe shi, an rufe shi. Ba littafin, ba aiki shi, ba addinin, ba aiki shi, ba magana annabi, ba kujerarsa. An gama da wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wani addini kafin zuwan addinin musulunci. Bai bi wani addini ba tun da annabar annabtar sun tsaya. Cewa masu Sama'il Isma'il sun bi addinin Annabi Ibrahim. Ai bayan Annabi Ibrahim annaba sun ta zuwa, sun ta zuwa. Annabin da ya zo a ƙarshe shi ne Annabi Isa. Shi ne ya zo da sabon addini. To shi kuma addininsa iya kashe banu Isra'il, bai kawo maka. Kiran shi bai kawo maka ba, wani mutumin maka shi babu. Saboda haka addini su mutane maka ba a taɓa ba su wani addini ba sai zuwan Annabi Muhammad.